Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Huzaifa yana waya da sahibarsa wato Asma'u, inda yake tambayarta shirye-shiryen da suke yi na gabatowar bikinsu, inda muka ji ya ce mata,
Ai dama na san baki damu da ni ba, ba kya so na.
Inda ita kuma muka tsinkayo muryarta tana cewa, haba yaya, ba haka bane ba, tunda ai ba ni na faɗa maka ba. A wannan lokacin ne ya turo mata da hoton katun ɗin nan na WhatsApp mai alamar zara ido. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Dariya ta yi tare da cewa, ka ji ka fa yaya, me na tsoron?
Ba dole in ji tsoronki ba, so nawa kike ci min ba na son ka yaya Huzaifa.
Asma'u ta ci gaba da cewa, yaya ba fa da gaske nake ba, inda shi kuma ya ɗora da,
Ke dai faɗi gaskiya, zuciyata fa ta riga ta aminta da ke.
Ko yaya, ina son ka yaya, ko dama can ai ƙuruciya ce, na gane kuma kai kaɗai raina ke so, ka yi haƙuri ka yarda da ni, ka manta baya.
Daɗi sosai nake ji, ko ba haka bane ba ma na yarda, na yarda da ke, na gode.
Yaushe za ka taho?
Jibi, Litinin, dalili ma ina da aiki da zan ƙarasa, me zan kawo miki?
Ta ce, duk abin da ka kamin ina so.
Shi kenan, na gode, kwanta ki huta sai gobe kenan, ma haɗu.
Yaya gobe za mu haɗu ba? Ko za mu haɗu sai dare kamar yanzu?
Me yasa, ina za ki?
Wurin tela na, har yau bai gama min ɗinki ba, sannan mu je sayan wasu sarƙoƙi a sabon gari, kaga ba lokaci.
Duk sarƙoƙin da na zubo miki ba su isa ba, sai kin je sayan wasu?
Sai ta ce da shi, ba irinsu ba ai wannan yinsu ake yi, kawai don kwalliyar biki. Huzaifa ya ce da ita, Ai ina da kuɗi, daɗi ma ya bani wasu, haka ma yaya Umar da Momi.
To kuɗi fa? ‘Yar gasa, kuma gani kika amshi nasu?
To ai yaya kayi, kuma kaga ai baka kusa.
To shi kenan, amma dan Allah kar ku yi dare a hanya, tun da nan za ku dawo.
Asma'u ta ƙara da cewa, to yaya za mu kiyaye.
Ki kula da kanki, dan Allah.
Ta amsa da cewa, insha Allahu yaya, na gode sai da safe. Hakanan ta ji son Huzaifa ya ratsa ta har ƙwanyarta, amma kuma ta san jin daɗin na iya wannan lokacin ne. Da zarar ya ji abin da ta aikata, zai ji an zare masa ita a ransa. Ta rantsa ido, wayo Allah ƙaddara, o tagwaye na. Kai, na yi da na sanin abin da na aikata. Gashi yanzu ina kukan dole. Ya Suleiman cikin falon momi ya shiga da yayan Maryam suna ta maganganu. Da alama maganganu suke marasa daɗi. Na ga kamar yaya Maryam ma kuka take. Haka nan na ji ina son jin me suke faɗa. Don haka na lallaɓa ta bayan falon momi na miƙe. Ai kuwa sai na ji yaya Suleiman yana faɗar,
Maryam, a kan yaran nan wallahi summa tallahi za mu iya rabuwa, bar ganin irin san da nake miki, hakan ba zai hana ni rabuwa da ke ba.
Cin amana ce dai, wace iri ce baka yi min ba. Suleiman ya ce wa matar tasa, wato yaya Maryam,
Ban taɓa cin amanar ki ba, balle yanzu. Na gaya miki iya gaskiya ta, aure na da Fatima ba dan na cuce ki bane, kuma ba haɗin iyayenmu bane. Ni na ga dama na so ta, ita ma tana so na, ba kuma gida ɗaya zan haɗa ku ba.
Ita Kano, ke Kaduna, me aibu a ciki? Ki tuna fa, Fatima sista ɗita ce, ‘'yar ƙanwar mahaifina ce.
Ai na fi kowa sanin auren dangi za ka yi, to ka sani, ka zaɓa ko ni ko ita. Dariyar takaici Suleiman ya yi, inda ya ce,
Duk na zaɓe ku, ko ba kya so dole ki zauna da Fatima. In kin ga dama, ki tona min asiri, wannan damuwar ki ce, amma aurenmu da Fatima ba fashi, rana ɗaya da na Asma'u.
Yaya Maryam ce watai, ba zan tona ma asiri ba, saboda Asma'u, amma kuma zan nuna maka ni ɗin wace ce.
Ina jiranki.
Ya sa kai ya fita daga ɗakin, inda ni kuma na fito ina kuka, na so mu faɗa wa yayana. Gaskiya yaya baka kyauta mana ba, yaya Maryam bata cancanci haka ba yaya. Ya Suleiman cewa ƙanwar tasa ya Asma'u da.
Ke tafi can, me kika sani game da Maryam? Ba ni za ta rufa wa asiri ba, ita nake rufa wa asiri, kuma aure na da Fatima ba fashi.
Gaskiya yaya baka kyauta ba, a rasa sanda za a yi mata kishiya sai da ta zo bikin dangi, ai an mata ba daidai ba. Ita yaya Fatima ita ce mara gaskiya wallahi.
Idan kika kuma magana sai na doke ki, Maryam ta yi abin da ta ga za ta iya.
Yaya Suleiman ya yi tafiyarsa, inda yaya Maryam ta fito zuciyarta asale ta soma faɗar, Suleiman Usman, yau zan nuna maka kalata, wallahi yau za ka rasa wace ce Maryam, don kuwa wallahi sai na sa dukkan danginka kukan dole. Ya Suleiman juyawa ya kalli matar tashi Maryam ya ce,
Na jima ban gani ba Maryam Aliyu, do your worst.
Cije leɓe ta yi idanunta jawur da yake yaya Maryam. Na san irin illa da ɓacin ransu yake jawowa. Da gudu da mamaki ta ja tunga gurin yaya Suleiman da ke ƙoƙarin fita daga sashen nasu. Yadda suke wa juna kallon ɓacin rai ya ɗaga min hankali. Ga 'yan biyuna na ta kuka, na rasa me zan yi. Allah kuwa ya jefo min dabara na kira yaya Umar ta waya. Jikina ko ina rawa yake, dan yaya ya fara sheƙawa yaya Maryam mari, ita kuma ta ce ko kashe ta zai yi yau ba za ta matsa ba. Ni kuma ban da kuka ba abin da nake yi. Da ƙyar su gwaggo suka jawo yaya shima, nan yaya Umar ya amshi Afna da ke tsotsan yatsa, ya ɗago ni muka shige ciki. Falon ya yi damƙam da dangi na jikinmu har da shi Umar da taɗa fitinar. Wato yaya Fati da idan ta yi wuƙi-wuƙi in ta kalle ni na jefa mata harara inda sai ta tsargu da kanta. Momi cewa ta yi, Maryam me ya faru haka? Me ya zafi haka? Ban taɓa jin ku ba sai yau? Yau ranar farin ciki ce ba ta baƙin ciki ba. Yaya Maryam kasa magana ta yi ban da kuka dan ita da a ƙyale ta yaya Suleiman ya kashe ta kowa ya huta. Cewa ta yi tunda zai iya buguna akan mace ai komai yana iya yi. Dadi babba, yaya babba, Huzaifa cewa suka yi duka, duka duk muka kalli ƙofa. Momi kuma ta ce, ya salam, hauka ne ya same shi kenan. Yaya Fatima da ke gefe ta fara neman ɓuya na caku mota ban ji tsoron girmanta ba, ko wani shekarunta ba a kan nawa, don haushinta nake ji. Don ita za ta ɓata mana gida muna zaune lafiya, kowa ya sa mana ido, inda yaya ya kasa motsi, ni kuma na ce, ita ce ta haɗa fitinar, wallahi ni ma ba zan yafe miki ba, domin yaya ba masifaffe ba ne. A kan ki yadda ki yaya Maryam, har da furtawa zai sake ta a kanki, wallahi ki zama azzaluma. Yaya Kabir ne ya ɓamɓare ni a jikinta, inda ita ma ta durƙusa ƙasa tana kuka. Dadi kuwa ce yayi,
Wai me hakan?
Nan fa yaya Suleiman ya fara faɗa.
Dan na ce zan auri Fatima, shikenan ta dada min masifa, wai na ci amanarta, tunda Fati ƙawarta ce, ta san komai nata, don me zan aure ta?
Kowa salati ya saka. Yaushe kuka haɗa wannan tuggun? Momi ce ta faɗa haka. Dole Maryam ta ji ciwon ka. Kai Suleiman ka ji na rantse wallahi sun matallahi ba za ka auri Fatima ba muddin ni na haife ka. Kai baka san aminiyar Maryam bace ba? Duk da cewa ba haramun ba ne ba, kuma ba zan iya hana ka auren kowace mace ba. Amma kuma ka sani bar da Fatima, wallahi in kaga kai haka sai dai in ba ni ce na haife ka ba. Jikin yayi Suleiman ya mutu murus, inda ya sunkuyar da kansa ƙasa, hawaye ke ɗiga a idansa, inda shi kuma daɗi ke furta.
Kin yi saurin yanke hukunci Aisha, na san ba a kyauta Maryam ba, amma babu haramun, da ba ki yi rantsuwa ba, Da sai a daidaita.
Ba batun a daidaita, iskanci ne kawai irin nata. Ai ta san da maganar Sa'id ɗan wan babanta a kanta. Dan me za ta yaudari Suleiman bayan ta san an kusa fara batun aurensu? Ai maganinta, ai ko Aisha bata rantse ba, wallahi ba zan amince ba. Maryam, ki yi haƙuri, kin ji? Nan dai kowa ya so faɗar albarkacin bakinsa. Yaya Umar ya ɗora wa Yaya Maryam Shema'u da ke faman tsotsar yatsa, inda ya ce da ita:
Malama, kula da ‘yarmu, yunwa za ta kai ta akan kishinki mara ma'ana. Ke ɗaya za mu ajiye a gidan nan kamar auren zobe, kar ki damu da yaya, kin ji?
Yaya Maryam hararsa ta yi, inda har lokacin idan ta jawur suke. Nan dai iyaye suka fita aka bar mu. Yaya Suleiman ya je gurin Yaya Fatima ya ɗago ta muna kallo, ya ce da ita:
Ke dan wulaƙanci kina da wani kika haɗa min fitina?
Fatima kuwa ce ta yi, ka yi haƙuri, ba na son sa ne shi ya saka.
To ki je abinki, na fasa aurenki har abada, dan ni ba na son ƙarya.
Juyawa ya yi ya shige sashinsa a fusace, inda Yaya Fati ta juyo tana kallon mu, inda ni kuma na yi mata gwalo tare da faɗin, Sai kuma a samu wani, amma wallahi badda yayana, sai dai ko Yaya Umar.
Wani yaya Umar ɗin, aiko da an ga ƙwaƙwalwar mutum a ƙasa, wallahi ni ba zan yi da sauƙi ba.
Kowa ya zuba mata ido tana ‘yar masifa. Yaya Umar kuwa ya sha mamaki, wai Amina ce ke sansa. Dariya ta kama shi ya ce,
Ke malama, ina son ki ne kika wani zaƙe haka?
Murguɗa baki ta yi ta ce, ya sani ko baka suna ina son ka, kuma wallahi saboda kai na zauna a Kano, kuma ni wallahi ba mi hana ni aurenka. Ban da dariya babu abin da muke, har Yaya Maryam da ke faman kuka, amma Amina ta ba ta dariya. Yaya Fatima ta juya ta fita cikin baƙin ciki da kunya, ta rasa Yaya Suleiman, ta rasa Aminiya Maryam, mai mata wahalar kaya da kuɗi. Oh, son zuciya ɓacinta. Gida ta nufa, bata koma gidan bikin ba. Yaya Umar kuwa haka ya ji Amina na burge shi, shagubarta da wautarta na masa kyau. Dariya ya ji amma ya murje, tare da cewa,
Ni ina da wacce zan aura yarinya, gara ma ki kama ko Kabiru ne.
Taɓa da fuska tai ta ce, aiko wallahi dole waccan ɗin ku rabu, ni za ka aura. Wallahi Yasin Kabir sai dai ya auri wata. Yaya Kabir kuwa da ke gefe cewa yayi,
Ke tafi can? Ni ai baki a cikin shirgi na. Shi ma yayan ba za mu baki ba.
Da ƙyar Yaya Umar ya lallaɓi Amina ta tafi cikin gida da alkawarin zai zo zance an jima. Mun yi dariya sosai da wautar Amina, inda Yaya Kabir ya ce,
Big Bros, ka yi mata, za ka sha hira.
Ya faɗa yana dariya, Yaya Umar shi kuma ya ce,
Ka dai taka a hankali, ta zama yayarka daga yau.
Yaya Kabir ya yi dariya yana faɗar,
Mu mun huta, auren dangi ya fara samun gurin zama a family ɗin nan. Yayi maranki sha kuruminki, ke kaɗai muke so, a dama mana kunu, mu dai yunwa muke ji.
Bayan fitar su nan na lallaɓa Yaya Maryam ta je ta ba wa Yaya Suleiman haƙuri su daidaita, amma fir taƙi a cewarta ita ya kamata ya ba wa haƙuri. To ku ya gani mai sauraro. Muna tsaka da tantama ya fito da ƙananan kaya a jikinsa, ya harɗe kan kujera ya ce,
Asma'u, karɓo min afina, ita kuma ta je ta ban abinci in ta gama masifar.
Dariya ta kama ni na gintse, inda na karɓo Afna da ta yi bacci na kai masa. Ya Maryam kuma ta fita ba ta yi magana ba, na kalli Yaya Suleiman na ce, mun gode. Harara ta yayi, inda ya ce da ni,
Ai ke ce ki babbiyar da kika raba ni da Fatima.
Na zumburo baki na ce da shi, dama can bata dace da kai ba yaya, baka san halinta ba ne ba, wallahi gara ma da baka aure ta ba, da sai kayi nadama, ba ta da hali, wallahi ba dan Allah take son ka ba, kuɗinka take so wallahi. Maman Hadizan ta san ta, ta san halinta. Ya Suleiman katse ta yi tare da cewa,
Ke ɗin ina kika san halinta, kawai dai kin haɗa kai da Maryam kun hana ni aurenta.
A'a yaya, babu ruwan Yaya Maryam, ko ita bata san halinta ba, amma ni zan nuna maka shaida, shi yasa na dage ba za a aure ta ba.
Nuna min shaidar taki, in ba haka ba Allah sai na Lallaɓa momi na aure ta, tausayinta nake ji.
Ai ko za ka sha mamaki yanzu ko yaya Maryam ban nuna wa ba, ita kaɗai yaya Fatiman na nuna wa shi, shi yasa ta kasa min masifa. Na ciro waya ta na nuna masa bidiyon da na ɗauka nata da ƙawarta, maganganun su rairai akan yadda za a yaudari yaya Suleiman ya aure ta, ta ci kuɗinsa, ta kuma fitar da yaya Maryam don ta gaji dukiyar tagwayenta, in ya so daga baya ta zuba wa yaya guba shi ma ya mutu don ta ci gado, sai kuma daga baya ta fito ta auri Sa'idu su ci duniyarsu da tsinke. Idanun yaya Suleiman furfutowa wacce suka yi kamar an hura balo, inda ya soma faɗar,
Fatima ashe muguwa ce ban sani ba, ni ta yaudara haka nana?
Asma'u ce watai, shi yasa ne mata rashin mutunci, bakin su ɗaya da Sa'idun, tunda shi ma kuɗin yake so zai jira auren ku da ita, shi yasa ta hura maka wuta a yi a lokacin bikina. Jikin yaya Suleiman yayi sanyi, tausayin Maryam ya kama shi. Ina ma Fatima ya mammara ba ita ba, cewa ƙanwar tasa yayi.
Na gode autarmu, tura min wannan bidiyon, don garkuwa ne.
Na tura wa yaya, sannan na koma ciki na taimaka wa yaya Maryam ta haɗa komai, na ɗaunawa na koma cikin gida. Yaya kam sha'anin Fatima ya ɗaure masa kai, ya kuma ba shi haushi. A ce an samu mace a danginsu mai halinta, ba dan yana tunanin zumuncinsu ba, wallahi da ya koya mata hankali, har shegen Sa'idin nata. Ya Maryam ta ringa lallaɓa shi ya ci abincin, tana ba shi haƙurin abin da ta yi masa, inda take cewa ba wai tana ƙin auren ba ne, Fatin ce kawai ba ta so, ba ta yarda da tarbiyyarta ba, za ta ma iya lalata mu zamansu. Yaya Maryam ta ci gaba da cewa ina tsintar wayoyinta da ƙawayenta in muna tare, to ni dalili na kenan, amma ko auro 10 za ka yi wallahi zan zauna da su, amma ni Fatin ce idanta ya buɗe da yawa my love. Ta faɗa cikin kwantar da murya.
Ya isa, Fati kan ba abokiyar zama bace ba, na gano komai, ba ta da hali, ke ma ki min afuwa.
Alhamdulillahi, yaya Maryam ta faɗa, ya saki jiki, ya ci ya ƙoshi, sannan ya ce mata,
Zan je gida gurin momi.
Ce masa tai, ni ma idan na gama gyaran gida zan shigo. Matuƙa Suleiman yana son Fatima a lokacin, amma yanzu wannan abubuwan da ya gani sun sa masa tsanarta, kuma tsoron matan wannan zamanin yake yanzu sosai. Su mata ba su da buri sai kuɗi, zancen zuci har ya zarta gidan nasu. Yaya Umar ya ce,
Yaya za ka gidan kawu ne?
Umar ne ya katse Yaya Suleiman daga tunanin da ya shiga, sannan ya dawo hankalinsa, don kuwa sha'anin Fatima ya girma kansa. Nan ya ɗan so su ƙeya, sannan ya ce wa ƙanin nasa,
Ina wani nazari ne, amma ban san ma na wuce ba.
Ta da yaya Umar ɗin suka shiga gidan kamar wasu tagwaye don kamar su ɗaya dama. Ana ta harkokin biki, gidan sai ƙamshi yake don yau ne kamu. Sun ga gaisa da dangi da maƙotan momi da in ta zo suke mu'amala, sannan ya wuce gurin momi da ke fama da jama'a. Kallonsa ta ɗanyi ta ɗauke kanta, ya san har a lokacin fushi take da shi, ya ɗan kwantar da murya ya ce da ita.
Momi gurinki na zo, fita zan yi, Abuja zan je, ina son dawowa kafin jibi ɗaurin aure.
Momi ta ajiye murfin kwanon hannunta, kana ta ce, amma babu wani ɓata lokaci da za ka yi, ko ban gama ma'anar tafiyar ka ba, bayan kai da dadinku ya ɗora ka akan komai. Ina amfanin tafiyar? Dama so yake ji ta bakinta. Murmushi ya ɗanyi, kana ya ce,
Shi kenan, bayan ɗaurin auren na tafi.
Momi ta ce, da ya fi maka, salon kowa ya zo yana tambayar ka kana ina? Ya zauna gefen gadonta, ita kuma tana daga kujerar gadon ta ce da shi, ina jin ka, ba dai ko maganar Fatima bace ba ko, dan na gama magana, wannan shu'umar yarinyar da ba jin magana take ba, su ma iyayenta fama suke da ita, wa ita zaka ajiye wa zuri'arka? Cewa mahaifiyar tasa yayi.
Momi ki yi haƙuri, ban san haka take ba wallahi, da ban ma fara ba, na gane komai yanzu, kuma a yi haƙuri. Kalli ki ga abin da take ma nema na da shi, ita Fatima, da wanda aka ce zai aure ta.
Momi ta amshi wayar ta ƙurawa hoton su Fati ido, ga maganar ta nan tar tana jawabi da Sa'idun.
Hankalin Momi ya daɗa tashi, inda ta fara salati, "O ni Aisha, haka Fatima ta dawo, amma bata yi wa iyayenta adalci ba. Lami bata cancanci haka ba. Kaga, ka ja bakinka ka tsuke, kuma kaka bar wannan hoton ya ɓata, don babban shaida ne."
Ni ma haka na ce, ta bani mamaki Momi, komai za ta iya aikatawa, bai ma kamata a barta ta auri wannan Sa'idin ba, ban yarda da shi ba, akwai wani hali mara kyau da yake aikatawa a ɓoye, ba a sani ba, wallahi zai iya dilmiyar da ita.
Momi ta ce da shi, "Haka ne kam, to yanzu me abin yi?" Momi ta tambaye shi.
A bari a gama hidimar nan, a yi taron family kamar yadda aka saba, sai a tada batun, amma yanzu komai na iya faruwa da Mama Hadiza, gara mu barta ta ji da ɗayan tukun.
Mahaifiyar tasa ta ce da shi, "Ka kawo shawara, Allah ya tsare mu, ya tsara bayanmu." Suleiman ya ce, Ya faɗa yana son mata zancen Asma'u, amma yana jinjina abin.
Amin.
Ya san Momi da kyau, ita ba ta iya fushi ba, yanzu ta warwatsa maganganun kowa ya ji ya shiga uku, domin ya kula mahaifiyar Huzaifa san ba ta son auren nan, dole ya taka tsantsan gudun faruwar rigingimu kala-kala. Momi katse masa tunani ta yi da, "Ina ka tafi kuma ina magana, tunanin me kake yi?" Muskutawa ya ɗanyi, kana ya ce,
Wallahi lamarin Fatima kawai nake tunani, don ta ban mamaki.
Momi ta ce da shi, "Dole a jinjina, amma ka fitar da shi daga cikin ranka, in ba haka ba, sukuni ma ba za ka iya ba. Ka kira Kabir da Umar su je gurin kamun nan, su ga abin da ba a sa ba don Allah." Miƙewa ya yi yana faɗin,
To Momi, ba kwa buƙatar komai?
Cewa ta yi, "Eh, komai akwai, Allah ya muku albarka." Ya amsa da,
Amin.
Ya faɗa cikin jin daɗi, inda ita kuma ta ƙara da, "Na manta ina Maryam ɗin?"
Momi tana shigowa, tana gyara gidan ne.
Gwara ta zo, su je su dawo kar lokaci ya ƙure.
Momi, ina za su kuma?
Momin tasa ta ce, ita da auta za su Sabon Gari neman wasu abubuwan da autan za ta yi amfani da su in an jima.
To bari na je na sa ta fito, don lokacin ba wuya yanzu za ki ga yayi.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.